Shirin ku ya al'ummar jihar Yobe, to ga fa dama ta samu, tsohuwar zuma shakundum, domin kuwa Dr. Yarima Lawan Ngama ya yi waiwaye adon tafiya, ya amsa kiran ya fito takarar gwamnan jihar Yobe 2015 ƙarƙashin jam'iyyar PDP Power. Duba da irin halin da muka tsinci kanmu ciki sakamakon zaɓen tumun dare da muka yi na His Excellency dan ba ƙara cika tsere dan tsako sa maka gidangi in ka cika goge bakinka. Hakan yasa Dr. Yarima Lawan Ngama ya amsa kiran mu ya fito takarar gwamnan jihar Yobe a bisa ƙudurinsa na bunƙasa al'umma, kula da muhalli, kawar da gurɓatar yanayi, kula da kiwon lafiya, samar da ruwan sha da wuta da gidaje, bunƙasa noma da kiwo, bunƙasa ilimin zamani da na addini, samar da hanya, inganta noman rani, ɗiban ma'aikata da horar da su, tallafawa marayu da nakasassu da ƙungiyoyi, tallafawa 'yan jam'iyya da ma waɗanda ba 'yan jam'iyyar ba, tallafawa 'yan kasuwa, kawo aikin da zai bunƙasa al'umma, raya karkaru da bunƙasa su, kawar da kwazazzabai waɗanda suka daɗe suna ci mana dukiyoyi da rayuka, kula da wasanni, kewaye jihar Yobe da siddabarin yanar gizo, samar da masallatai da makabartu domin tunawa da ranar gobe kiyama, kula da malaman addini, haɗa gwiwa da majalisar shari'a, hulɗa da sassan mulki, kyautata wa sarakuna, kula da tsaro, tabbatar da zaman lafiya, gaskiya da riƙon amana, sanin makamar aiki, tsare rayukan al'umma da dukiyoyinsu, sasantawa da amincewa, tsantseni da kuma kula da dukiyar jama'a. Tabbas manufofin Dr. Yarima Lawan Ngama yayi, Allah ya baka mahuta. Wannan sako ne daga sarkin yaƙin Dr. Yarima Lawan Ngama, Dr. Ado Adamu Bamboy, sarkin fada, damuna bakin mugunta. Gaba dai gaba dai Dr. Yarima Lawan Ngama, gwanin Allah baka ƙasa.
Ba maja mu je ba wasa tafiyar.